Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna ta sauraron jawabai dai.
Masha Allah. Da wa muke magana?
Ya ƙoƙari ya alamu. Kana magana da Sidu Warshu.
Malam Sidu Warshi, muna maraba da kai Malam Sidu.
Ya al'amura kuma ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah. Muna ta jin dai maganganu waɗanda kake yi akan wannan matsala ta iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To a karbakallahu, ko kuna cewa kuna kare hadisai na ma'aiki, kar a ƙaryata su, kar ai kaza, kar ai kaza. Amma kuma maganganun ku gaba ɗaya suna cike da son zuciya.
Na'am. Na'am.
Ni na karanta hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk abin da aka ce na faɗa to ku auna shi da Alƙur'ani, in ya daidai ku ɗauka, in bai daidai ba kuma ku jefar da shi. Wannan hadisin ya ci karo da nassin Alƙur'ani, kuma na san malam ya san wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Har Ibn Kasir, idan ka koma kasan tafsirin wannan ayar, bayanin da ya cewa ikhbarin an adilihi annahu la yu'adhibu ahadan illa ba'da qiyamil hujjati ilayhi.
Alaihi.
Eh, ka dai fahimci me nake.
A wai na gyara ma larabcin.
Eh, na ji, na ji, na ji.
Kana ji na Malam Warshi?
Ibn Kasir ɗaya daga cikin manyan barkaci.
Ya haƙuri, wata magana zan ma guda ɗaya kaɗan, ko tsaya ka ji, zan ɗan mai da kai baya a cikin jawabanka kaɗan, ya haƙuri.
Ibn Kasir Na'am.
Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ka ambata mana, kace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da na faɗa a auna shi da Alƙur'ani.
Na'am.
Wanda ya dace da Alƙur'ani a ɗauka, wanda ya ci karo da Ƙur'ani a watsar da shi.
Na'am.
To abubuwa ne nan guda biyu muke nema a wajenka.
Na'am.
Na farko shine takhrijin shi wannan hadisi da bayanin ingancinsa, ina ne manzo Allah ya faɗi wannan magana, tana ina, wa ya rawaito ta, sannan wa ya inganta ta, ko me hukunci a kanta daga wajen malaman hadisi. Abu na biyu, in ka gama wannan to sai ka tabbatar mana ya aka yi wannan hadisin kuma ya ci karo, ta ina ya ci karo da Alkur'ani din.
Gashi na jama a cikin suratul Isra'i.
Yanzu ka bayyana yanda ya ci karo, to gaya mana inda hadisin yake, bismillah.
Wani hadisi yana nan cikin Jami'u Sahih na Muhammad ibn Rabi, wanda ba zan ce ga lambar ba saboda ba amma gida nake ba, kawai wannan tara ne a kasuwa nake saurara.
Muhammad ibn waye?
Amma in kana hadisin ina
Muhammad ibn waye? Tsaya mana, tsaya mana. Ni fa ka san ina da adalci fa, ina yi wa mutane adalci.
idan kana
Tsaya ka ji, haƙuri.
Bafa, kana ji na bafa?
Tsaya ka ji mana. Tsaya ka ji ni.
Ka ji, ba zan saurare ka bai ka saurare ni.
Ni naka A'a, ni ina da adalci, nakan yi adalci wajen irin wannan tattaunawa.
Wannan
Tsaya ka ji mana da Allah.
Idan matsala kake so ta wannan hadisin tattaunawa, Malam Baffa, ni na yarda mu tattauna da kai akan wannan hadisin.
Yanzu wace tambaya ne ma?
An jima ne.
Baka shirya yanzu kai baka shirya ba yanzu tattauna kan hadisin.
An jima ne.
To na ji.
Ko da an jima ne.
To mu je, to mu je.
A nan sai in fito ma da hadisi, sai in fito ma da shafin, sai in turo ma sai ka gani, in ya so sai mu tattauna a cikin isnadin.
Kana ji? Kana ji? Ya haƙuri, ya haƙuri, tsaya mana ka ji.
Amma za ka cewa wani hadisi babban hadisi, idan muka ɗauko rawi ɗaya cikin rawun wannan da kake da rawi ɗaya wa billahi lazi.
Tsaya mana ka ji. Tsaya mana ka ji. Tsaya mana ka ji ni. Tsaya mana ka ji ni da Allah. Tsaya ka ji ni da Allah, ba shirme za mu yi mutane ba.
Kare mun shi ba.
Tsaya ka ji ni.
Amma ka zo kana faɗa a duniya wasu ƙarairai na banza.
Tsaya ka ji mana. Ka tsaya ka ji mana da Allah. Ka taimaka ka ji, jama'a suna sauraron mu.
Ina jin kamalan ba.
Ka san ni ne na ɗan tari numfashinka, na ɗan mai da kai baya. To ya haƙuri, ya haƙuri, na ji amsar da ka bani, ci gaba da bayananka. In ka gama sai ka ce min ka gama, ina da nawa amsar da zan bayar.
Ta me kenan?
Ci gaba da bayananka, dama ni na tsai da kai. Yanzu ci gaba da bayananka, in ka gama naka ni sai in ba da amsa akan bayanan naka.
A ni magana ta nassin Alqur'ani da na ja, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ita na ja, kuma na san baban manzon Allah yana ciki dan wata 2 ya rasu, mahaifiyarsa ko shekararsa 6 mafi rinjayen malamai suka ce ta rasu. To wani annabi Allah ya aiko musu hadda ba su yi imani da shi ba, bayan har malaman ku sun tabbatar da cewa su ahlul fatara ne, ya kuma za a zo a ce a wai ɗan wuta ne kuma a ce mu yadda?
Ka kyauta, ina jin ka, mu je. Sai me kuma?
Shi ne jawabi na kawai.
Wannan ne, to muna godiya.
Shi ne jawabi na, wannan shi ne jawabi na.
Kana ji na? To ina godiya, zan baka wata dama. Zan barka haka kana saurare na ta waya, ba sai na kashe ba.
Na'am.
Zan barka akan kira yanda ɗin nan kake akan kira.
Na'am.
Zan barka a haka sannan ba da amsa akan bayananka.
Na'am.
Yayi?
Na'am.
Yawwa. To bari fara ta inda ka tsaya.
A ba damuwa man ba damuwa.
Yawwa, to bari fara ta inda ka tsaya. Ayar da ka kawo, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu kasance muna wa mutane azaba ba, ba mu kasance muna aiko musu da azaba mu halakar da su a wannan rayuwa ta duniya, kamar yadda muka aiko wa da mutanen Annabi Nuhu, muka aiko musu da tufana, muka aiko da iska ta ragargaza Adawa, muka halakar da Samudawa, muka halakar da al'ummomi daban-daban waɗanda Allah ya aiko da azaba ya halaka su. Allah ya ce ba mu musu wannan azabar ba sai bayan da muka aiko musu da manzanni suka ƙaryata manzannin.
Na'am.
Da haka sai malaman tafsiri suka ce wannan ayar tana magana game da al'azab ad-dunyawi. Al'azab ad-dunyawi, azabar da Allah yake yi wa mutane a nan duniya ta hanyar aiko musu da azaba da halakar da su. Allah baya taɓa yin haka sai bayan ya aiko da manzanni, ya aiko da annabawa sun isar da saƙonsa, mutane sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata annabawa. To a nan ne daga baya kuma sai Allah ya aiko musu da azaba. Wa ma kunna muhlikil qura illa a ba magana fa za ka yi ba fa. Ba magana za ka yi ba, kawai saurare na za ka yi ta nan sai na gama. Eh, ba magana za ka yi ba sai na gama. In na gama sai in sake baka dama.
To ina sauraron ka, ba damuwa. Ba damuwa man babba.
Yawwa, yawwa, ni ka san ni ina son adalci kuma ina son tsari sosai da sosai.
Ina sauraron ka.
Da haka wannan ayar da ka kawo, kai saurare za ka yi ba sai ka kawai shiru za ka yi ka saurare ni.
Kana ji na? Jin ka, ai ina jin ka, nace na saurare ka, jin ka nake.
Wannan ayar da ka kawo, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ayar tana magana ne game da al'azabu duniyawi, azabar da Allah yake wa al'ummomi idan suka ƙaryata manzanninsu. Irin azabar da Allah ya wa mutanen Annabi Nuhu, irin azabar da Allah ya wa Adawa, irin azabar da Allah ya wa Samudawa, irin azabar da Allah ya wa Fir'auna, fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Irin waɗannan azabubbuka da Allah ya yi wa al'ummomin da suka ƙaryata manzanni, to irin ta ce Allah yake magana. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma yi wa wani wata al'umma azaba a nan duniya sai mun aiko mata da manzanni sun ƙaryata manzannin. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Maganar ahlul fatra, za ku ji wannan bawan Allah da lokacin da yake magana ya ce ai iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba su riski aiko manzan Allah ba, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an ai ba za ka shiru ba malam, ba za ka shiru ka saurare ni ba, ba na son sauke ka ne fa, wai wani karramawa ce nake so in maka.
Yake maganar.
Jama'a mu ci gaba da sauraron amsar. Abinda shi wannan mutumin yake cewa, ya ce iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama min ahlil fatra, suna daga cikin waɗanda suka mutu ba su riski aiko manzan Allah ba. Mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu ya bar duniya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 2 a kafin haihuwar manzan Allah da kafin haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 2, ko bayan haihuwar manzan Allah da shekara 2, afwan. Mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan haihuwar manzan Allah da wata 6 ta bar duniya, kamar yadda ya faɗa shi wannan wanda yake kiran mu a waya. To kaga shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi bayan ya cika shekara 40. To wanne annabi ne suka ƙaryata, wanne annabi ne ba su yi imani da shi ba Allah ya yi musu azaba, wanne annabi suka ƙaryata suka kafircewa? Da haka kaga iyayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan magana gaskiya ne, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin ahlul fatara, suna cikin ahlul fatara. To amma menene magana akan ahlul fatara? Ahlul fatara waɗanda suka mutu kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka mutu a zamanin jahiliya, Ƙa'idar da ake aiki da ita a kansu shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisi cewa waɗannan mutane Allah zai musu jarabawa ranar gobe kiyama. Za a yi musu jarabawa a farfajiyar kiyama. Wanda ya ci wannan jarabawa zai zama ɗan aljanna, wanda ya faɗa a wannan jarabawa zai zama ɗan wuta. Amma waɗanda Allah ya kama sunansu ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ayyana su ya kama sunansu ya ce suna aljanna ko ya ce suna wuta, to su waɗannan sun fita daga cikin waɗancan ahlul fatra da aka ce za a yi wa jarabawa ranar gobe kiyama. Wato ahlul fatra kaso biyu ne: waɗanda Allah da manzansa suka yi magana kansu ko suka ce suna wuta ko suka ce suna aljanna, to waɗannan dole a yi imani suna wuta ko kuma dole a yi imani suna aljanna, tunda Allah da manzansa sun ce suna wuta ko suna aljanna. Amma ahlul fatra waɗanda ba aya ba hadisi da ta ce suna wuta ko suna aljanna, to su ne waɗanda za a yi wa jarabawa ranar gobe kiyama. Allah ya sa ka gane karatun. Allah ya sa ka gane karatun. Ina Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim hadisinsa ko kuma shi kansa Al-Hatim Ta'i din wanda ake cewa akramun nasu fil jahiliya, Al-Hatim Ta'i, Al-Hatim Ta'i wanda aka ce mutum ne mai karamcin gaske. A ƙarshe aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana aljanna. Akwai kuma wanda aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da shi, aka ce mutum ne mai karamci mai kaza, yana ina? Manzo Allah ya ce yana wuta. Yace li'annahu lam yaqul yawman min ad-dahri la ilaha illallah, ko li'annahu lam yaqul yawman min ad-dahri rabbi ighfir li dhunubi yawma tab'athu ibadak. Sannan Amr ibn Lu'ay ko ibn Luhai wanda shi ya kawo bautar gumaka Jaziratul Arab, shi ne ya fara ɗebo gumaka aka kawo su nan a Jaziratul Arab aka fara bautar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya gan shi yana jan kayan cikinsa a cikin gidan wutar jahannama. Yace na gan shi yana jan kayan cikinsa a cikin gidan wutar jahannama. Shi ma ya mutu kafin aiko manzon Allah. Kaga nan ba za mu karyata manzon Allah ba mu ce ba mu yadda yana wuta ba. A'a, tunda manzon Allah ya ce yana wuta, to ba za mu sa shi cikin ahlul fatira ba. Duk wanda manzon Allah ya ce yana aljanna yana aljanna, wanda manzon Allah ya ce yana wuta yana wuta, wanda manzon Allah bai ce yana wuta ba, bai ce yana aljanna ba, kuma yana cikin ahlul fatira, to su ne waɗanda Allah zai yi wa jarabawa ranar gobe kiyama. Idan suka ci wannan jarabawa sun zama 'yan aljanna, idan ba su ci ba kuma 'yan wuta ne. To kaji yanda lissafin abin yake. Amma maganar da kake yi cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan yayi magana maganar ta ci karo da alqur'ani a ƙaryata maganar, duk maganar da manzon Allah yayi a auna ta da alqur'ani, wannan hadisi ne na ƙarya, hadisi ne na ƙarya, hadisi ne maudu'i na ƙarya wanda la asla lahu, ma ba shi da asali. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na Qur'ani da abin da manzon Allah ya zo da shi na sunna babu cin karo tsakaninsu har abada. Babu cin karo tsakanin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan shi Qur'ani ko kuma ita sunnar Manzon Allah, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zuwa da abin da babu shi ma a Qur'ani, kuma in dai hadisin ya inganta a tabbatar da wannan abu. Bari ba ga misali guda ɗaya. Auren mace a haɗa ta kishi da ƙanwar mahaifinta ko ƙanwar mahaifiyarta, wato aljam'u bainal mar'ati wa khalatiha aw al mar'ati wa ammatiha, a haɗa mace da ƙanwar ubanta ko ƙanwar uwarta kishi. Wannan babu inda Allah ya haramta shi alqur'ani, amma manzon Allah ya haramta yin hakan a cikin hadisan manzon Allah. To da kamar yadda kake faɗa ne, da sai mu ce a'a, tunda dai bai zo a Qur'ani ba to wannan hadisin ƙarya ne, kawai sai mu ƙaryata hadisin. Da sai mu ƙaryata hadisin kai tsaye, da kawai sai mu ƙaryata hadisin mu ce tunda dai babu a Qur'ani, babu inda Allah ya ce kada a haɗa mace da ƙanwar mijinta, kada a haɗa mace da ƙanwar mahaifinta ko ƙanwar mahaifiyarta, Kada a haɗa ta kishi da ƙanwar mahaifinta ko ƙanwar mahaifiyarta, tunda babu a Qur'ani to ƙarya ne. A'a, ƙarya kake, ba haka ba ne. Sunnar Manzon Allah tana zaman kanta kama yadda ayoyin Alƙur'ani suke zaman kansu. Sunnar Manzon Allah ko hadisan manzon Allah su ne suke fassara Alƙur'ani, su suke ƙarin bayani akan ayoyin Alƙur'ani. Cewa wai a ɗauki hadisan manzon Allah a auna su da Ƙur'ani, idan suka ci karo a watsar da su, dama abin ba zai taɓa yiwuwa ba har a tashi alkiyama. Ai har a tashi alkiyama ba za a taɓa samun karo tsakanin ingantaccen hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa cin karo da wata aya ta Alƙur'ani ba. Da haka wannan hadisi muna bin ka bashi kai wannan mutum, wannan bawan Allah da ya kira mu ya ce yana da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a auna maganganunsa da Ƙur'ani. A'a, duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah Ƙur'ani ya ce wahayi ne, kuma Ƙur'ani ya ce gaskiya ne, kuma Ƙur'ani ya ce a yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa matuƙar ya inganta. Idan ka samu matsala kana ganin kama akwai cin karo tsakanin ayar Ƙur'ani da wani ingantaccen hadisi na manzon Allah, to ka zo a warware maka dan ka gane cewa kai ne ka ci karo ɗin a cikin ƙwaƙwalwarka, ba ayar Ƙur'ani da hadisin manzon Allah ne suka ci karo ba. Ba cin karo tsakanin ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aslan. Ina ba da muna fahimta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Da Tahir Muhammad.
Tahir.
Jina.
Tahir Muhammad, muna jinka.
To, Allah ga wata malam.
Daga ina? Daga ina malam Tahir?
Duk abin da aka tattauna. Kano, anguwar Inyu.
Malam Tahir daga Giginyu, Kano. To Malam Tahir, bismillah, muna jinka.
To, ƴan uwa sun yi tambayoyi kuma na ga malam ya ba su amsa. Ni a taƙaice zan ɗauki wata gaba guda ɗaya tun farko malam ya yi magana a kanta cewa duk abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuskure ne ko kuma laifi ne babban mutum ya karɓar sa. Malam ya faɗi wannan maganar a baya ko?
Ƙwarai da gaske, muna jinka.
Yawwa. To malam ya kawo sharhi na Minhaj da Nawawi yayi da Muslim, ya kawo sharhin hadisin da kuma magana alqadi wace duna sharhin wannan hadisi. To a nan sai nake ga cewa na ga fatan malam idan har za a ɗauki wannan hadisi a masa sharhi ɗin wannan, kuma cewar kuma da maganar da ce duk abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuskure ne mutum ya yarda da shi, sai na ce to ai akwai wani hadisi a cikin Bukhari wanda malamai suka yi ta ƙoƙari su yi wa hadisin sharhi dan su kare wani sahabi da aka jingina wannan hadisi. Wannan hadisi yana cikin hadisi na 147. Zan ba da misali ne, na san cewa ba duk da, amma zan ba da misali ne saboda maganar da kake cewa duk abin da ya inganta kuskure ne ake karɓar sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abi Sa'id al-Khudri fi zikr bina'il masjid qala, ya ce kunna nahmilu labinatan labinatan wa ammaru labinatayn labinatayn fara'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa yanfadu at-turabu anhu wa yaqulu wayha ammari taqtuluhu al-fi'atu al-baghi yad'uhum ila al-jannah.
Kana ji na? Tsaya da Allah, tsaya ka ɗan ji abin da zan faɗa. Malam, kana ji na?
Allah ga
Yawwa, kana ji na malam?
Ina jin ka malam.
Kama kana da matsalar network, ka ɗan fito inda kake da network yanda za ka ji abin da nake cewa, mu ma mu ji abin da kake cewa.